Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafinmu na Baƙon Lamari, kashi na 31. A baya dai mun tsaya ne a inda Ayusha ta iso garin Kano, gidan su Ruƙayya, inda ta ce za ta zame musu muskila. A yi sauraro lafiya. Kamar yadda ta faɗa ma Ummi cewa za ta koma miskila, hakan kuwa ta aiwatar, domin ta koma shiru-shiru mara son hayaniya. In ka ji dariya dariya da hiranta, to da Ammi ce, amma ko Abbi ta daina sakewa da shi irin da. Su twins kuwa sun shiga natsuwar dole, duk da ba dukansu take yi ba, amma idan suka dame ta da iface-iface, da ta yi musu kallo ɗaya duk za su shiga taitayinsu. Ruƙayya kam cikin mutunta juna suke, sam sun daina raba hali, sai dai ba su cika zama su yi hira irin ta sa'annin juna ba, ko da ko unguwa suka fita har su dawo sai jefi-jefi magana ke haɗa su. A kwanakin da ta yi a garin Kanon Dabo, Ummi ta shaida Little Ayusha ta sanja sam. In suna yin waya ba ta damunta da yawan tambaya ko ƙorafi, haka da alama ta koyi ɓoye abu a ranta, shagwaɓa ce wannan kam ba abin da ya sanja. Da yammacin ranar Juma'a, Lil Ayusha ce kwance saman cushion a falo, ta yi cross leg nata tana kaɗa su a hankali. Hankalinta ya ɗauku a kan phone nata, chat take yi a Facebook tana duba friend request. Maryama Imam Abdul Jabbar ita ce ta turo mata friend request. Picture ɗin da ke kan profile ɗin Maryama shi ta tsira wa idanu. "Kamar Ruƙayya," ta ambata a hankali. "Me na yi kuma?" Ruƙayya ta furta tare da zama gefen ƙafafunta. "Dama kin tashi daga Ruƙayya Saifuddin ne kin koma Maryama Imam Abdul Jabbar?" Shiru Ruƙayya ta yi don bata gane inda zancen nata ya dosa ba. "Duba ki gani," ta hasko mata foton. Tsirawa foton idanu ta yi, ta girgiza kai. "Ba ni ba ce, ki duba da kyau ki gani. Na fi ta ƙiba, sannan ta fi ni haske, kuma ni ban taɓa yin kalan doguwar rigar nan ba. Kama ce kawai muka yi, wannan kuma haka Allah kan yi halittar bayinsa cikin kamanni mabambanta." Duk abin da Ruƙayya ta lissafa sai a lokacin Ayusha ta lura da su, amma tabbas suna kama da juna. Gyara zama ta yi ta fuskanci Ruƙayya ta ce, "A kallo ɗaya na ji ta yi min, amma a ƙasan raina haushi take bani." Dariya Ruƙayya ta sanya cikin nuna Ayusha da yatsa ta ce, "Amma sai yanzu na yarda komi naki daban yake da na mutane. Lalle zancen Anty Salima gaskiya ce don takan ce wani zubin ba kya rasa shafan shaiɗanu." "I'm serious, Ruky, wallahi na ji ƙaunarta a kallo ɗaya, but ina jin haushinta kuma wanda na rasa dalilin faruwarsa." "Ga dalili nan, don ta yi kama da abokiyar faɗarki." Tsaki ta ja tare da miƙewa ta fice daga falon. Ruƙayya ta raka ta da dariya don ta soma fahimtar lamarin Ayusha duk iskanci ne da sangarta kawai. Wurin da babu hayaniya ta samu ta zauna cike da tunanin son sanin wacece Maryama Imam Abdul Jabbar. Sam bata ji takunta ba sai saukan hannunta ta ji saman shoulder ɗinta. Ajiyar zuciya ta saki da sauri irin na wanda ya firgita. "I'm sorry, my dear, my dear daughter, na tsorata ki ko?" Murmushi ta saki tare da sauke hannunta akan na Ammi da ke saman kafaɗarta ba tare da ta ce komai ba. "Meye damuwar ɗiyata?" Cikin shagwaɓa ta amsa, "Babu komi, Ammi." "Ƙarya take yi, Ammi." Wani kallo ta sauke wa Ruƙayya, ita ma ta maido mata da martani cike da tsiwa. Ta wabce waya ɗin Ayusha ta nuna ma Ammi foton Maryama. "Kin ga yarinyar da bata san hawa ba balle sauka, amma don tsabar fitinar ɗiyarki wai a kallo ɗaya tak ta ji son ta da haushinta sun dirar mata. Kuma ina zargin yarinyar da Anty Kadi ta ce ta gani mai kama da ni ce, har ta yi mata magana amma ta ƙi kula ta." A take jikin Ammi ya ɗauki rawa. Ruƙayya ta yi hanzarin kama ta ta zauna. "Please Ammi, ki bi a sannu saboda yanayin jikinki." Danƙe hannun Ruƙayya ta yi, idanunta kafe kan hoton Maryama. Cikin jan numfashi ta ce, "Ina son ta nima fiye da tunaninku, domin a kallo ɗaya da na yi mata nima na tsinci kaina cikin baƙon lamari."
Cikin baƙon lamarin ƙaunanta wanda ban san yadda zan misalta muku ba. Abin da na sani shine ina ji a jikina ita ce Maryama ta. Ba dan ni ba Ayusha, ina son da ki ƙulla alaƙa da ita managarciya wanda zai baki damar sanin inda take zaune a ciki da wajen Najeriya. Insha Allah Ammi, zan cika wannan umarnin naki. Na gode ɗiyata, na gode sosai. Sai ta fashe da kuka wanda da jinsa daga cikin zuciyarta yake fitowa. Ammi, ki yi haƙuri, ki zama mai ɗaukan ƙaddara. Shekaru 16 ba fa kwanaki 6 ba ne. Ki amince haka Allah ya rubuto ba za ki yi rayuwa da ɗiyarki ba. Sannan ki gode masa da ya bar ki da yaya Muhammad. Sannan sada kike tsaka da kewarta sai ya yi miki baiwa da samun Ruƙayya, kuma ya ƙara miki da wata Maryama, amma sai ta zo mai gajeren kwanaki. Amma sai bai barki haka ba, ya kuma baki su Hussein da Auta Amir. Kin ga ko dan waɗannan ni'imomin da ya baibaye ki da shi, ya ci a ce kin dangana kin manta da marigayiya Maryama. Rintsa idanunta ta yi tana jin dukkan zantukan Ruƙayya wanda ta saba jin su ko da yaushe in har tunanin Maryama ya ci ƙarfinta. Wani kallo ta sauke wa Ruƙayya, ta kama hannun Ayusha ta miƙe, jiri na ɗibanta ta nufi ciki. A hanzarce suka rufa mata baya, jikinsu a sake, hawaye na yi musu zuba don ganin kukan Ammi. Direct bedroom nata ta nufa, ta zauna gefen gado, ta zuba tagumi tana ci gaba da zubar hawaye. Ammi, ki yi haƙuri, ba nufina na jefa zuciyarki cikin ƙunci ba. Kawai ina son nu hannu ta ɗaga mata, abin da ya sanya ta yi shiru. Na sha sanar da ke Ruƙayya, ki daina danganta min Maryama da mutuwa, saboda na yi imani tana raye. A kullum du'a'ina shine ta bayyana min a zahiri tamkar yadda nake ganin ta cikin barci. Amma ke ban san dalilin ki ba na yawan ambata min ba ta raye. Na bari daga yau Ammi, don Allah ki yi min afuwa, insha Allah ba zan sake ba. Kallonta ta yi ta girgiza kai alaman ya wuce, ta miƙa musu hannaye suka kama, ta janyo su jikinta ta rungume. Wannan foton da na gani ya alamta min Maryama na tana cikin ingantacciyar rayuwa irin wacce nake yi mata addu'an samu tun tana jaririyarta. Ruƙayya, Ruƙayya, ina ƙaunar dukkan zuri'ata, amma ina son yin tozali da Maryama. Soyayya irin ta uwa da ɗiyarta abu ne mai zurfi, faɗi gami da wuyar gano haƙiƙanin ma'auninsa, wanda ya dasa ƙaunar tsakanin halittun kaɗai ya san ya lamarin yake, wato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don Allah ke da 'yan uwanki ku yi min uzuri, kada ku zarge ni akan ina fifita ƙaunar Maryama a kanku. Abin ba daga ni ba ne, daga Allah ne. A'a wallahi ba mu taɓa zargin ki ba Ammi, hasali ma tausayi kike ba mu, shi yasa yaya Muhammad bai son zuwa don kada ya dinga ganin kukanki na rashin Maryama. To ai gashi nan Ayusha za ta yi sanadin dainawa ta, da fatan za ki bar jin haushinta tunda ɗiyar amminki ce. Ƙarshen cikin duban idanun Ayusha. Murmushi Ayusha ta yi ba tare da ta ce komi ba, ta koma ta kwanta ta lafe jikin Ammi. Ai dole ta ajiye wannan sabon salon da kitififin da ta ɗauko, wai ita nan ko ta tsiya sai ta zama miskila. To ina ruwanki da ra'ayinta? Kin ji dota, ki ɗora daga inda kika tsaya, domin mace sai da fuskan shanu. Dariya suka sanya. Tashi ta yi ta zauna a ƙasa, ta kamo hannun Ammi ta ce, Ammi, ina tausaya muku sosai ke da Ummi, domin abu ɗaya yake wahalar da rayuwarku. Gara ke Abi yana kula da lamarin, shi kan Abba in kana son fuskantar tashin hankali to ka yi masa zancen yaya Abu. Shi yasa Ummi ta gaza samun wadatacciyar lafiya saboda yawan tunaninsa da kuma rashin wanda za ta samu ta tattauna lamarin da shi. Ya salam, wani abu ne ya samu Abu Sufyan? Gyara zama Ayusha ta yi ta soma ba wa Ammi labarin duk abin da ta sani akan barinsa gida da kuma tsiyar da Abba yake yi duk in an yi masa maganarsa. Kuka suke yi dukkansu ba mai rarrashin wani. Amma Aishatu ba ta yi min adalci ba, a ce duk yadda muke ta kasa sanar da ni wannan lamarin. Wallahi ni ma san mantawa na yi da shi, sai fa yanzu Da kike yi zancensa ya faɗo min a rai. Haka kowa ke cewa wai ya manta da shi, yayin da ita kuma Ummi ta kasa manta da shi. Ayusha, al'amarin ɗa da uwa sai Allah, don haka ku bar lamarin a yadda kuka gansa kawai. Amin, Allah ya bayyana muku ɗiyoyinku cikin salama. Amin daughter, insha Allah zan sanar wa malam don na fuskanci lamarin kamar da sihiri. Wallahi shi ne ma, amma Ammi ta ƙi amincewa da hakan. Da tuni Yaya Bashir ya sanar wa limamai a masallatai an taimaka da addu'a. Lokacin karyewar ƙadarin bai yi ba ne, amma da yardan Allah wannan karan haske zai bayyana. Fatar mu dai Allah ya sa yana hannu na gari. Amin, suka amsa tare. Daga haka suka soma hirar rayuwa da yadda take sauyawa. Da dare suna zaune cikin falon Abi, hira suke yi kamar yadda suka saba duk in sun kammala cin abincin dare. Sosai yau Aisha ta sake wasu Hassan fuska tana jan su da hira, hakan kuwa ya yi musu daɗi, yayin da Ammi ke ta kai kawo tana haɗawa Abi kayansa don gobe zai tafi Maraɗi ɗaurin auren ɗan abokinsa, sai kuma ya yi sati zai dawo sabida zai kai wa dangi ziyara. Daga nan zai taho da Muhammad don ya ce lokacin dawowarsa kusa da su ya yi, yana buƙatar ya soma aiki da kamfanin da ya buɗe watanni 3 da suka wuce. Wannan kenan. Hamma, don Allah gobe ka kai ni gidan su Laila. Na yi kewarsu, gashi bana da lambar su. A'a matar Hamma, sai kin haihu zan kai ki. Idanu ta ware cike da tsoro jin zancen haihuwa. Hura mata iskan bakinsa ya yi, ta kulle da sauri. Hamma, don Allah ka bar min irin zancen nan, wallahi tsoro yake bani. Dariya ya sanya yana latsa tumbinta. Tura hannunsa ta yi ta miƙe, ya kara mata ƙafarsa ta baya ta faɗo jikinsa. Wayyo Hamma, bani da lafiya fa. Laulayi kike yi kenan matar Hamma? Duka ta kai masa a chest nasa tana cewa wallahi period nake yi, kai ma shaida ne. Ƙyalƙyalewa da dariya ya cike da nishaɗi. Ita ma dariya lamarin ya bata don ta gano tsokanar ta yake yi kawai. Gyara mata zama yayi a jikinsa yana wasa da jelar gashinta. Ita kuwa ta lafe tana shaƙar ƙamshin turarensa. Mai gidana ya bani gurbin aiki a kamfaninsa kuma muƙami mai girma. Last week na je na yi interview, to ɗazu ina shigowa ya zo da kansa yake min albishir ranar Monday zan halarci kamfanin. Alhamdulillah, Allah ya taimaka ya bada nasara ya kuma tsare min kai daga dukkan abin ƙi. Amin alfaharina. Wallahi Hamma, mutumin nan yana da matuƙar kirki. Ya ɗauke ka aiki ba tare da takardu ba. Ina ma za ka amince na je yi masa godiya? Ba yanzu ba kuma, yadda yarda ce ta haifar da hakan Maryama. Hamma kenan sarkin kulle. Ina wani kulle a nan abin da kullum sai kin fita school. To kai sai yaushe za ka koma karatun? Ba da jimawa ba. Da kin soma karatu ni ma zan san abin yi sabida gudun samun matsala nan gaba. Hakan shi ya fi kam. Ina tunanin Lagos zan koma na ƙarashe shekarun da ya rage min ko in ɗora sabo a nan ko da diploma ne in samu. No Hamma, digiri zai fi kam. Ok, bari dai mu ga yadda lamarin zai tafi. Washe gari tun da ya tashi har ya fita shago cikin jin kewar Ummi yake. Sanya kuma jin muryarta yake matuƙar nuƙurƙusar ruhinsa. Misalin ƙarfe 2:15, lokacin mutane sun ragu, ya ɗauko wayarsa ya yi dialing number ta. Ringing biyu ta ɗauka da sallama wanda ta fito a hankali, da jin muryar ba ta jin daɗi sabida ta yi kama da na marasa lafiya ko kuma wanda ya yi kuka. "Ummi na," ya furta bayan ya amsa sallamar. Jim ta yi ya kuma cewa, "Ummi na, me yake damunki?" Cikin rawar murya ta furta, "Abu, dama kana raye?" "I Ummi, wallahi kullum kina raina, kewarki na damuna, son ganinki ya hana ni sukuni. Don Allah ki roƙa min Abba ya yafe min." "Abu, kana ina? Sanar da umminka ba don halinta ba." "Ki yi haƙuri Ummi, ina nan zuwa gare ki inda rabon mu ga juna." Kafin ta kuma magana ya kashe wayar. Jikinta ne ya soma rawa, ta biyo sa amma wayar switch off. Dafe saitin zuciyarta ta yi tana fidda numfashi, ta zame saman rug tana ambaton Allah. A haka idanunta suka soma kullewa daidai da shigowar Abba. Tamkar zai kifa ya isa gabanta ya kama kafaɗunta yana jijjigawa. "Aishatu, me ke damunki? Ba dai har yanzu baki ɗauki danganar rashin Baba Mamman ba?" "Abu Sufyan," ta furta a can ƙasan maƙoshi. Ba don Idanunsa na kan lips nata ba, ba zai gane me take cewa ba. Abban Bashir, don Allah ka yafe mishi. Abban Bashir, don Allah ka yafe mishi laifin da ya yi maka, sannan ka nemo min shi kafin ruhina ya bar jikina. Tashi ya yi zai bar wurin, ta kama hannunsa numfashinta na ciccira, ta kuma cewa, "Kana dab da rasa ni, Ubaidillah." "Kada ki yi min haka, Aishatu, please," ya furta a ruɗe. "Kai ni wurin Dada na cika a hannunta. In Abu Sufyan ya dawo, ka ce bai yi min komi ba. Ga ƙaninsa nan ya riƙe min su, kuma ga Ayusha nan amanarsa, ya zamo mata abin alfahari." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Abba ya furta da ƙarfi, ta kuma riƙe masa hannu. "Abban Bashir, ka yafe min, ina jin tamkar ana hura min wuta cikin zuciyata. Wallahi da son ganin Abu Sufyan zan koma ga mahaliccina. La ilaha illallahu azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbul samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim." Shi Abba ya yi ta maimaita a fili har Ummi ta soma amsawa. Sannu a hankali ta soma jin zafin da zuciyarta ke yi ya soma raguwa. Ganin ta dawo hayyacinta sai Abba ya taimaka mata ta miƙe tsaye, har lokacin bata daina ambaton addu'ar ba. Bedroom ya shigar da ita, suka zauna saman kafet. Ya kama hannunta kansa a ƙasa ya ce, "Aishatu, damuwarki Abu Sufyan ko?" Kai ta ɗaga masa, bakinta na motsi. "Zan nemo miki shi in har ganinsa zai sa lafiya ya wadace ki." "Ba za ka yafe masa ba kenan?" Ta furta cikin kafe shi da idanu. Murmushin gefen baki ya yi, "Aishatu ho, me kika ji na ce ya yi min tun tsawon faruwar lamarin? Babu. To ni bai min komi ba, don haka baya buƙatar yafiyata." Ka daina jin haushinsa kenan?" "Ban sani ba. Ban sani ba wallahi Aishatu, na san dai na daina jin ciwon kai da kunni duk in na ji an ambaci sunansa." Lumshe ido ta yi cikin jan hamdala a ranta. "Gobe zan shiga Kano, ina jin zan leƙa wurin takwararki, sai dai kuma ban san a ina gidan Alhaji Saifuddin ɗin yake ba." "Rashin zumuncinka ya sanya hakan, ina jin ma da wuya ku gane juna." "Wallahi kam ba zan gane sa ba, don ko Hajiya Zainab ita ma da kamar wuya in shaida ta, saboda rabon da in ganta tun Ayusha na da watanni 3. Ai ita za ta gane ka, in ka isa sai ka kira ɗiyarka ta yi ma jagora." "Hakan za a yi, amma a goben zan dawo saboda jibi zan wuce Paris." "Ka dai zama ina ka fito jirgi, ina za ka tafi filin jirgi." Hancinta ya ja suka saki murmushi a tare. Ubaidu na son Aishatu, ita ma Aishatu na son yaron malam. Dariya suka saki cike da nishaɗi wanda rabonsu da samunsa har sun manta. To alhamdulillah, a nan za mu dakata.